Kaso 95% na damuwa da cututtuka da mutane suke fama da su, wallahi ɗayan abu guda huɗu ne ke jawowa. Wannan bayani yana da muhimmanci, dan uwa, kai sharing, kai liking, insha Allah zai amfane ka. Jama'a, kamar yadda na faɗa muku, wallahi so tari damuwoyi da ciwoyika da muke fama da su na gangan jiki, kaga mutum rayuwar shi ta lalace, arzikinsa ya watse, kasuwarsa ta watse, iyanta sun watse, daga ɗan shaye-shaye sai ɗan kaza sai ɗan ƙwaya, babu ɗan albarka a ciki, ɗiyanta sun guje ta, ga aikin yi ka rasa ma ina kake kai kuɗin, ga kasuwa ka rasa ma me kake da kuɗin, kasuwar kana amma ka kasa adana ko biye. Wallahi galiban ɗayan cikin huɗu ne ke jayowa. Ciwuka ne guda huɗu, jama'a. Na farko akwai sihiri, na biyu akwai baki, al'ain, na uku akwai alhasad, akwai almasu ko kuma asammu. Wannan cuka guda huɗu, jama'a, wallahi galiban ɗaya daga cikinsu ne yake lalata mana rayuwa ba mu gane ba. Yawan ciwon kai da wannan alamomi da muka faɗa wanda mutum ya gansu zai gane an masa sihiri, kusan kowa na da su. To amma ɗaya daga cikin wannan hudun ne muke fama da su ba mu gane ba. Shine ko sihiri, ko baki, ko hassada, ko sammu da masu. Me sihiri, me baki, me hasada, me sammu, me maita? Wannan insha Allah ka bi ni, insha Allah ɗaya bayan ɗaya zan maka bidiyo har guda huɗu, kowanne ina maka bayanin sa. Na farko yau bari muku bayani akan abin da ake ce al'ainu. Annabi ya faɗa hadisi ingantacce, ruwa ta Muslim, Ibn Majah ya kawo shi. Annabi ya ce al'ainu haqq. Annabi ya ce kambun baka gaskiya ne. Annabi ya ce kambun baka gaskiya ne, akwai kambun baka. Me kambun baka, jama'a? Mutum ne zai ga kyakkyawan abu, kyakkyawan yaro, ko ya ga wata ni'ima a jikinka, ko ya ga wani abu ya same ka na ci gaba, sai bakinsa idan ya kalli abin, sai bakinsa ya fito da bayani akan abin. Amma bayanin da bakin ya fito da shi, ya fito ne in ma ta hanyar me yasa haka ya faru ga wane, ko in ma wane ya samu kaza abin da ban samu ba. Sai wannan abin ya kama mai abin ya lalata masa rayuwa. Akwai sahabin da yana kallon wani sahabi na wanka, sai ga bayansa, sai ce wani akwai kyan baya, sai faɗi ya sume. Da aka kawo gurin annabi ya ce ya kuna kashe ɗan uwanku da bakinku? Ya ce lima lam tubarik, me yasa baka ce tabarakallah ba? To wallahi da yawa muna fito ni'imomin mu a Facebook a duniya, mutane suna gari. Nawa ne suke cewa tabarakallah? Illa kaɗan. Sai kaga mutum an mai aihuwa ya samu ɗa, yayi post ɗin hoton yaronsa, ana kyakkyawan yaro, mutum 100, 99 cikin 100 ba su ce tabarakallah ba. Sai ga ciwon ya kama yara yara har ya mutu, a kasa gane me matsalar. Mutum ya yi sabon babur, kawai ya je ya kashe shi, baburin ya hau ya kashe shi, a kasa gane me, baki ne. Mutum ya yi shago, shagon ya mutu, ko ya ga shagon ya fita daga ran shi, baki ne. Mutum ga iya Allah ya bashi, amma duka sun lalace ba mai masa amfani, baki ne. Mutum gashi yana da ilimi da karatu, amma ya tafi lakwal ko ya tafi makaranta sai bacci da kasala, baki ne. Mutum yana da ma'aikata, na da ofis, a je daga ya je gurin aiki ciwon kai da kasala, baki ne. Shi yasa jama'a, baki yana rusa mutum, shine al'ain, kambun baka, bakin mutane akan abu. Wallahi duk abin da za ka yi ka ɓoye sirrinka, kar ka riƙa faɗi wa mutane. Idan mutane suke yawan faɗin abinka, ana ta yawan yayata ka, baki sai ya faɗa abin naka ya kasa yiwa. Wallahi ko aure kai ni yayi, ya zamanto auren ana ta maganar shi, wallahi ba zai yi ba. Ni nake gaya maka sai ya ɓaci saboda bakin mutane. In shago ne zaka buɗe, kake gaggaya wa mutane, kake ta gaya musu zan buɗe shago, baka isa shagon naka buɗe shi bai ci gaba, saboda me yasa? Bakin mutane. In aiki ne ka samu na ci gaba, ɓoye kayanka. In ka ce ka faɗa, baki zai yawa akan abin. Daga ka fara aikin ya lalace ko a kore ka, me ya rusa ka? Bakin mutane. Wannan shine ake cewa al'ain, kambun baka. Kuma wallahi gaskiya ne, kuma galiban mai baki bai sani ba. Wata ta zo ta ce mani malam, amarya aka yi, aka kawo mata kayan ɗaki. Wata kalli kayan ɗaki ce kai, dibo kayan ɗaki, ta huta, tana huta ɗaki ya tashi da gobara. Me ya kawo gobara? Baki ne. Da haka jama'a, mu ɓoye ni'imomin mu, abin da Allah ya hore mana mu ɓoye, mu bar nuna wa jama'a. In za ka yi abu, kar ka gaya wa jama'a. Gaya wa jama'a yana sawa kambun baka ya kama abin ya lalace. Ɗiyanka suna da ilimi, suna da fasaha, me magani? Ga riƙa ba su habbatu sauda suna ci, zai musu me maganin baki.
Kai ma kana da fasaha, kana da ilimi, Allah ya baka wadata, ka riƙa tamna habbatu sauda, zai maka maganin me baki insha Allah. Wannan shage to al'ain bini a bidiyo na gaba zan maka bayani akan hasada kuma ita me ciwon ya take rusa mutum insha Allah. Kai sharing, zai amfanar da wasu. Wassalamu alaikum.